Na ga ta kaina. Babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai ya roƙi Nasir ya riƙe Na'ima da amana, ya haɗa su ya masu nasiha. Nasir a nan ya tafi ya bar Na'ima akan shi ma zai je Jos wani aiki. Idan ya dawo ya biyo ya ɗauke ta. Kwana 20 da rasuwar Aminat, Lawan shi ma ya amsa kiran mahaliccinsa. A shekarar nan an yi wa Na'ima mutuwar da sai da Nasir ya yi da gaske ta dawo daidai, don har kwanciya ta yi ita ma a asibitin. Bayan wata 4 da rasuwarsu, Hajara ta ci gaba da matsawa Nasir akan ya saki Na'ima da Allah ke ta kare ta daga sharrinsu, wanda hakan ne ya rura mata wutar tsanar Na'ima, har tana tunanin ita ma Na'ima ilimi ne da ita, har take addu'a da take kare kanta. A irin wannan yanayin Na'ima ta sake samun ciki. Zahiru na da wata 8. A daidai lokacin da Nasir ya gina gidan da ya fi gidan da suke ciki, suka koma. Hajara kuwa ganin idan bata yi da gaske ba, ba za ta iya raba Na'ima da Nasir ba, yasa ta biyo ta bayan gida ta fara jan Na'ima jikinta, sai da ta tabbatar ta saki jikinta da ita. Ta je gidan ta yi musu girki da kanta da ya sha barbaɗin maganin. Lokacin cikin Na'ima na da wata 6. Tsautsayi baya wuce ranarsa. A ranar Nasir ya dawo a gajiye da yunwa. Na'ima na bashi abincin ya cinye. Tun daga lokacin ya fara ɗan canzawa Na'ima. A haka ma wai dan yana addu'a, dan so aka yi ya mata saki 3 har da duka. Amma Allah bai yi ba. A haka ta ƙara haihuwa cikin ikon Allah. Ta ƙara samun mace, aka saka mata Nadiya. Zuwa lokacin an kai Hajara bango. Hakan ne ya sa ta fusata, suka dage ita da ƙungiyar har sai da suka yi wani aiki a kan Nasir. A lokacin suka ci galaba a kansa, sabida babu tsarki a jikinsa. Tun daga lokacin Nasir ya ɗan fara wulaƙanta Na'ima, har Allah ya ƙara kawo rabon wani cikin, inda Hajara kuwa ta sha alwashin ba za ta haife cikin ba in dai tana raye. Take ta tattara ta dawo gidan, ita da su Safiya da Tijjani. Gaba ɗaya dan Baba Tijjani ya daɗe da guduwa daga nan, suka hau matsawa Na'ima, suka juyarwa da Nasir hankali, ya fara manta Na'ima a kansa. A haka Na'ima ta kasance a mawuyacin hali, har dukanta Hajara ke yi. Ta gaje gidan, ta rinƙa laftawa Nasir abinci mai barbaɗe barbaɗen magani. A yanzu haka cikin Na'ima ya shiga watan haihuwa. Ci gaba. Na yi mantuwa sabida ina sauri. A shekarar da aka haifi Nadiya, a shekarar Allah ya yi wa mahaifin Nasir rasuwa. Wannan kenan. Ci gaban labari. Tunda Umma ta zo min cikin mafarki, ban ƙara wasa da sallah ba. Sosai nake kai wa Allah kukana cikin sujjada, don na gaji da irin rayuwar da nake a gidan aurena. Ƙarfi da yaji, zaman ɗaka ya aure ni, ni da gidana. Horar yunwa kawai Umma ke min, ba ta da burin da ya wuce ta ga yunwa ya zama ajalina. Tunda na yi yunƙurin zuwa wajen Nasir da daddare, ta ƙara matsa min lamba wajen gana min azaba. Don biredi da lemun da nake samu na siya a ɓoye, yanzu duk ta hana ni. Don kullum tana zaune a falo, da na buɗe ƙofa za ta min kallon da zai kusa saka ni fitsari a wando. Hakan ne yasa nake komawa jikina a guje. Ɗan wanke-wanken da suke saka ni ma, na samu na ci ko da ƙanzo ne, sun daina saka ni. Ruwan banɗaki na kawai nake sha. Na rasa mai taimaka min rayuwata. Na gaji da zaman ƙuncin da nake a gidan nan. Na riga da na gwammace da na gudu na shiga duniya da irin wahalalliyar rayuwar da nake a gidan Nasir. Ƙila a duniya na samu mai taimaka min. Kwana 2 kenan da na ji cikina ya daina motsa min. Na san kuma ya daina motsin ne saboda abincin da bana ci. Duk da ban yi karatu ba, na iya lissafi. Na san cikina ya shiga watan haihuwa, har ya kusa shiga wata na 10, amma shiru har yanzu ban haihu ba. Wannan shine haihuwar da zan yi ba tare da na tanadi komai ba. Na samu ma na ci a cikina tukunna kafin na yi tunanin tanadar wani abu. Don ma Allah ya rufa min asiri, ina da alkinta abu.
Akwai kayayyakin Zahira da Nadiya da suke ijiye kamar ban taɓa amfani da su ba. Sosai na fara jin tsanar Nasir a raina. Gani nake da gangan ya share ni, da gangan ya watsar da ni. Mai na yi masa haka da na cancanci haka daga wajensa? Mai na yi masa da muna gida ɗaya bai fi taku 5 zai yi zuwa ɗakina ba, ya kasa leƙo ni? Kuka nake sosai, jikina na rawa saboda yunwar da nake ji. Mutuwa kawai nake fata ya ɗauke ni da irin rayuwar da nake yi a gidan nan. Har gobe nakan yi mamaki wane irin zuciya ne a ƙirjin Umma da bata tausaya min take burin na tagayyara. Da farko bana damuwa idan ta ce na haifi cikin jikina ta gani. Yanzu kuwa da na wuce watan haihuwa na fara tsorata da kalamanta na yi. Ko da mutuwar zan yi, ina fatan na ga abin da zan haifa. Ina addu'a ya zamto namiji mai kama da Nasir. Cikina da ya harba min da ƙarfi yasa na cije leɓena ina ɗan jin daɗi a raina. Hakan na nunawa yana nan lafiya. Yunwa yasa ya bar motsi. Kamar wacce aka mintsina haka na miƙe, duk da babu ƙwari jikina. Haka na nufi ƙofar ɗakina ina gaya wa kaina na rage tsoro. Haka na nemo abin da zan saka wa cikina. Ƙarshenta dai Umma ta jibge ni kamar yadda ta saba, amma ya zama dole na nemi abin da zan sa wa cikina ko don jaririn cikina. Har zan murɗe ƙofar na fita. Na dawo bayana na ɗauki hijabina na saka, na buɗe akwatina na ciro ₦20 a cikin kuɗin da Nasir ke bani a lokacin da yake ƙaunata. Ashe dai kuɗin za su min amfani, duk da gabana da ke bala'in faɗuwa. A haka na buɗe ƙofar na fita. Na tsinci kaina da karanta Fatiha da na bala'in haddacewa, don shi kaɗai na iya, sai Suratul Ikhlas da shi ma sai da na dage na iya shi. Wani irin ajiyar zuciya na saki a lokacin da na ga ba kowa a falon, sai ƙamshin abinci da nake jiyowa daga kicin da ya saka cikina fara motsawa. Sosai na ji wani irin baƙar yunwa. Ni da na yi niyyar yin waje sai gani na yi na nufi kicin. Ba wanda na gani a kicin illa ɗan madaidaicin tukunya da aka ɗan buɗe mai ɗauke da farar shinkafa da ya saka yawuna tsinkewa. Gefe kuma miya ne da ya ji namomi. Ban san ya aka yi na ɗauki tukunyar shinkafar na ɗora na miyan a kai na yi hanyar ɗakina da shi ba. Zubawa na yi niyyar yi a plate, amma sai na tsinci kaina da ɗaukewa gaba ɗaya na kai ɗaki. Lokacin idona ya rufe da yunwa, ballantana na yi tunanin idan aka kama ni fa. Ruwan da suka ɗora a robobi da ke cikin firij na koma na ɗauki guda biyu don ƙarfin hali irin nawa, har da ɗaukar biredi guda biyu da ke ijiye a kicin ɗin. Ina shiga ɗakina na kulle ɗakin. Tun kafin na zauna na fara ɗibar shinkafar ina kaiwa bakina. Ko zafin abincin bana ji tsabar yunwar da nake ji. Ina cikin ci na ji an fara buga min ƙofa. Muryar Lami da na Safiya na ji suna ta auna min zagi. Suna ce min ɓarauniya. Wallahi idan na bari suka shigo ɗakin sai na lahira ya fi ni jin daɗi. Ya za a yi su gama shan wahalar girki a sace abincin? Ko kula su ban yi ba, na ci gaba da cin abinci na. Na san ban isa na guje musu ba. Dole sai sun dake ni, ko na ci ko ban ci ba. Gwara ma na ci abincin. Ko da sun dake ni, za su dake ni da ƙwari na. Da hannu bibbiyu nake tusa abincin, duk uban yajin da ke cikin miyar da ya sa na yi ta kwarewa. Yanda suke jijjiga ƙofar kamar za su ɓalla ni ya sa na dage na ci gaba da auna abincin bakina da iya ƙarfina, ko taunawar kirki ba na yi. Cak na tsayar da cin abincin da na ji kukan Zahira. Muryar Safiya na tashi cikin bala'i. Wallahi idan baki buɗe ƙofar nan ba, yau kwana zan yi ina dukan Zahira da Nadiya. Sai sun yi kwana 3 ba su ci abinci ba. Wani irin miƙewa na yi cikin tashin hankali. Jin Safiya za ta dakar min yaran da nake tunanin su suka rage min a rayuwata. A guje na nufi ƙofar na buɗe. Ban ƙarasa buɗewa ba suka banko ɗakin suka shiga. Safiya da Lami kuwa suka rufe ni da mugun duka, suna kai min naushi ko ta ina. Ni dai durƙushewa kawai na yi ina ta kare cikin jikina sabida kar su kawo min duka, sai haƙuri nake ba su. Lami da nake tunanin sai ma ta fi Umma mugunta idan ta samu waje, na ji ta harba min ƙafata a cikina.
Take na saki wani irin ihun azaba, na wargaje a ƙasa. Nadiya da Zahira kuwa ihu kawai suke suna kuka, suna riƙe Lami da Safiya. Nadiya da ƙoƙari har da ƙanƙama Lami ta kai mata cizo a ƙafa. Take Lami ta bar kai min dukan, ta ɗau Nadiya ta yi cilli da ita. Ihun da Nadiya ta saki ya sa ni miƙewa tare da manta azabar da nake ji a cikina. Safiya da ke ta kai min duka, na wurwuro na damfara ta da ƙasa a zuciya. Ko a mafarki aka ce min zan iya ƙarfin ɗaga ta sama, ƙaryatawa zan yi. Lami ma da ke neman ƙara kamo ni, na wawuro tukunyar shinkafar da har lokacin da saura na hau kwaɗa mata a kanta, ina ihun kuka. Sosai idona ya rufe sabida taɓa min ƴa da suka yi. Sai da Safiya ta fisge tukunyar na yi waje. Nadiya a guje da jini ke ta zubar mata sabida kanta da ya fashe. Ban san tashin hankali hawa-hawa ba ne sai ranar. Duk dukan da suka min neman sa na yi na rasa sabida tashin hankali. Ganin jinin da ke zuba a kan Nadiya. Ihu kawai nake ina sun kashe min ƴa. Da hannu bibbiyu na ɗaga Nadiya na yi waje ina ihun a taimaka min. Ina fita na ga wani ɗan taxi, na ce ya taimaka min ya kai ni asibiti, ‘yata za ta mutu. Tun bai gama tsayawa ba na buɗe ƙofar na afka ciki. Nadiya rungume da ni ina ta kuka, jinin da ke zuba a kanta ba ƙaramin girgiza ni yayi ba. Asibitin da muke zuwa na kai Nadiya. Mai taxi kuwa ganin halin da nake ciki yasa bai tsaya amsar kuɗinsa ba, yayi tafiyarsa. Da yake nursing ɗin da likitocin sun san ni sosai sabida haihuwar Nadiya da na Zahira duk a asibitin na yi. Kuma Nasir na musu alheri sosai sabida ba shi da rowa, har gida suna zuwa duba mu idan wani ba shi da lafiya. Da sauri suka karɓi Nadiya suna tambaya ta mai ya same ta. Ko magana ban iya yi ba in banda ku taimaka min da nake ta cewa. Wani ɗaki aka kai Nadiya suka hana ni shiga. Minti 30 ɗin da na yi ina jiran fitowarsu sai da na ga kamar awa 30 ne. Duk na matsu su fito na ga lafiyar ‘yata. Fitowar likitan ya sa na nufe shi da sauri ina tambayarsa jikin ‘yata. Sai da na ga yana ta ƙoƙarin fizge hannunsa daga riƙon da na yi masa. Na san ashe ma hannunsa na riƙo sabida tashin hankali. Ƙofar ɗakin ya buɗe min, ya nuno min Nadiya da suka yi wa ɗinki a kai da ke ta sharar bacci. Ya bani haƙuri akan kar na shiga sabida kar na tashe ta. Sai sannu yake min sabida cikina da yayi turtsetse a gaba. Ya ce na samu waje na huta. Ban iya zama ba, haka nake ta kai kawo. Ko nauyin cikina bana ji, har sai da na tuna ashe ban yi sallar la'asar ba. Kafin na nemi buta na ɗaura alwala. Allah da ya taimake ni da hijabi a jikina dama ban cire ba. Keɓaɓɓen waje na samu na yi sallah, duk ba nutse ba, sai da na idar da sallan na fashe da wani irin kuka da nake ta so na yi tun ɗazu ya ƙi zuwa. Sosai na jiƙa gaban hijabi ɗina da hawaye. Ina tunanin halin da nake ciki sabida kawai abinci ƙannen mijina suka rufe ni da duka haka har abin ya shafi ‘yata suka fasa mata kai. Sosai nake ƙudurta wa raina guduwa daga asibitin, amma Zahira da na tuno ya sa na ƙara fashewa da kukan don ba zan iya guduwa na bar ta ba. Da ita na fito da wallahi babu abin da zai maida ni gidan. Gani nake babu wanda ya kai su Umma rashin imani. Gani nake babu wanda ya kai su mugunta da rashin tausayi. Ban san magariba ta yi ba sai da na ji wata nursing ta tsugunna a gabana tana bani haƙuri akan na bar kukan haka, komai yayi tsanani maganinsa Allah. Ban san ya aka yi na kwanta a jikinta na riƙe ta gam ina ci gaba da kuka ba. So nake na faɗa mata halin da nake ciki ko yaya ne, amma tsabar kukan da na yi maganar tawa ta ƙi fitowa, sai shashsheƙa nake. Da ƙyar ta ƙwace jikinta daga nawa, idonta ita ma da hawaye. Ta ce min na yi haƙuri, ga mijinta can ya zo ɗaukar ta, ta gama duty ɗinta. Ji nake kamar na bi ta a guje da na hango tausayina a idonta, kamar na riƙe ta gam na hana ta tafiya sabida kawai ta taimaka min. Nadiya da ta faɗo min ya sa na miƙe da sauri na yi wajen ɗakin da aka kwantar da ita. Ina buɗe ƙofar tana buɗe idonta. Da sauri na ƙarasa gadon na jawo ta jikina na rungume.
Ina fashewa da wani sabon kukan. Sosai nake tausayin kaina da na 'ya'yana. Ummata kawai nake kira da Abbana. Wata nursing ce ta shigo ta bani haƙuri. Ta ce za mu iya tafiya don Nasir ke biyan kuɗin asibitin. Ta bani ledan magani. To masu sauraro.